To bari ka ji. A cikin maganganunsa sai yake cewa wai ahlus sunna wai jahilai, yanzu zaka zo karanta aya sai ka ce wa khuliqal insanu da ifa, ka ce annabi yana cikin su. Sai ce kai jahili, in ka faɗi haka kai su'ul adab manzon Allah. Eh, okay, ashe dama ba a ce annabi yana cikin wa khuliqal insanu da ifa, kuma wanda ya faɗi haka jahili ne. To ga jahili nan ba ɗaya. Yawa mai kuru-kuru Shehu Inyasi, dan wallahi tallahi sai da ya ce wa annabi Muhammad da ifi a cikin wannan littafin. Bari ka ji kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sabake mala. A cikin wannan littafin a shafi na wato ainihin 48 ya ce wa amma sayyidina Isa, ya ce wai amma shugabanmu annabinmu annabi Isa alaihi salam, fa huwa aidan qad nasha'a misla sayyidina Muhammadin, ya ce shi ma ya rayu ne kamar yadda annabi Muhammad ya rayu. Sai ya ce da ifan mai rauni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji su ladab na farko? Beran faira, na ji ba da gaya muku, kun fa ɗauki rawanin zaki kun ɗaura akan bera. Wai shine ya zo zai kare ku, kuma sai ya ce in ba a cewa annabi da ifi, wanda ya faɗa kuma ya su adab. Da bakinsa ya faɗa, ku koma cikin karatun da ku ji. Lokacin da ya zo magana yake cewa wa khuliqal insanu da ifa, sai ya ce ba a kaiwawa, kar ka ce ai an halicci annabi yana cikin da ifai. To ga wawa nan ba ɗaya, ga tantirin jahili nan ba ɗaya, ga tantirin ɗan iska nan ba ɗaya, tantirin iblishi nan ba ɗaya. Yawa shine wane? Shehu Inyasi. Gashi a cikin littafin na shafi na 48 cewa yayi an halicci annabi, shi ma annabi Isa haka ya rayu kamar yadda annabi Muhammad ya rayu, wai cikin mene? Cikin rauni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin. Allah ya shirye su in masu shiriwa ne. Kaji wannan su'ul adab na nawa? Ku dinga irgawa. Nawa wannan? Taho cikin suratul duha a cikin littafin Shehu Inyasi fi riyadit tafsir. A cikin fi riyadit tafsir a suratul duha. A suratul duha sai da yayi batanci wa annabi Muhammad har wajeje guda biyu. Bari ku ji. Ya faɗa a ƙarƙashin wadduha wal laili idza saja, ku duba fi riyadit tafsir mujalladi na 6 a shafi na wato ainihin 330. Ya faɗa da ya zo yin bayani ya ce sababu nuzuliha annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta'akhkhara anhu alwahyi, wahayi ya jinkirta masa har tsawon kwana 15 ba saukar masa da wahayi ba. So saboda haka sai kafirai suka koma suna masa dariya, kamar da Inyasi yake kawo a nan wajen. Yace ma wadda aka rabbuka wa ma qala, sai ya zo yin bayani sai ya ce ai Ummu Jamil taqulu, tana cewa ma ara shaytanaka illa qad tarakaka wa qalaka al'ana. Tace ai ban ga shedaninka a yanzu yana zuwa maka ba, face ma shedanin ya barka ne kuma ya rabu da kai. Sai Shehu Inyasi ya ce maganan ya kare, yanzu maganan Shehu Inyasi ne. Sai ya ce fa rubbama yadhhabu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yas'ad ala jabalin tawilin. Yace da yuwar hala annabi Muhammad ya kama hanya sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutse wanda yake mai girma, likai yulqi nafsahu alal ard, dan ya jefo kansa daga ƙasa, li yamuta, domin ya mutu. In ji wa Shehu Inyasi, fa yastarihu min shamatatil a'da'i, domin ya huta daga mene? Daga zagin abokan gaba sallallahu alaihi wasallam. Fa yazjaruhu Jibril yaqulu lahu, sai Jibril ya masa tsawa ya ce masa la anta rasulullahi haq, la anta rasulullahi haqqan, ya ce masa a'a kai kar kai haka, kai manzon Allah ne na gaskiya. Dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina a cikin wannan suran Allah ya ce masa cewa zai je ya jefo kansa daga sama domin ya mutu a banza? A ina manzon Allah ya faɗa masa wannan? A ina Allah ya faɗa wannan? Wannan maganan daga aljihun wa ta fito? Alhaji Inyas. Eh, daga aljihunsa ta fito. Yawa, daga aljihunsa ta fito. Kaji wannan maganan su'ul adab ne.
In dai wannan maganan ba su'ul adab ba ne, to maganan da Malam Lawan Triumph ya faɗa ita ma ba su'ul adab ba ne. Saboda babu inda manzo Allah ya faɗi wannan akan cewa zai je ya hau sama ya faɗo, babu inda ya taɓa faɗan wannan. Inyasi ne ya faɗa wa annabi wannan. Ka ji waje na ɗaya? Waje na biyu ko? To mu je. Sun ce ba a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mene, da talauci. Amma kuma Allah bai taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi talaka ba ne, kira shi da fakiri. A sai dai kira shi a'il, wa wajadaka a'ilan fa agana. Allah ya same ka baka da wadata sai wadata ka. Wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da shiriya sai ya shirye ka. Haka ne? To Alhaji Inyasi, bari ka ji me ya faɗa a ƙarƙashin wa wajadaka a'ilan fa agana. Shehu Inyasi ya ce a fi riyadit tafsir, ya ce wa wajadaka a'ilan, ya ce ai faqiran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace an same ka kana fakiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa annabi kake faɗan wannan? Fa agana, ai sai ya ce fa agana ka bi mali Khadija, sai Allah ya wadata ka da dukiyan Khadija. Awwalan, a farko, summa bi mali Abi Bakrin, sa'an nan da dukiyan Abubakar abiyu. Lamma da'ufa mal Khadija, a lokacin da dukiyan Khadija yayi lankwalanko, wai sai Allah ya wadata shi da wannan. Summa bil ganaim ba da ma da'ufa mal Abi Bakrin, ya ce sa'an nan sai Allah ya baka dabbobi kuma bayan dukiyan Abubakar yayi rauni. Batanci na nawa? An kira annabi da suna fakiri. Allah ya taba cewa annabi Muhammad fakiri a cikin Alkur'ani mai girma? Akwai ayan? Wa daga aljihun wa ya fito? Inyasi. Batanci na nawa? Na uku ko? To ga na huɗu. Ga batanci na huɗu. Ka zo a cikin wato ainihin a cikin suratul Hud akwai ɓaramɓaraman da yayi. Ka san bakinsa ba burki Inyasi. Inyasi ba? Inyasi ba burki, ba burki mala. Inyasi a ƙarƙashin tafsirin suratul Hud a mujalladi na 3 a shafi na 120 ya ce ƙarƙashin ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa fala allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka ay yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Sai ya ce ai abin da yake faruwa shine rubama yadiqu sadruhu bi tabligi ba'd alqur'ani ilaihim hazaran an yatahawanu bihi. Yace Allah yana nufin cewa wai, inji Shehu Inyasi, ya ce Allah yana nufin wai manzon Allah yana iya yiwa ya samu kuncin zuciya saboda ba a samu waɗanda za su iya karɓan wannan abin da yake faɗa ba, sun yi wasa da shi. Wa huwa la budda an yartakiba ahad al-amrayn. Yace to wannan zai sa annabi sai ya hau wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, imma adami tabligi, ko dai manzon Allah ya zauna bai isar da saƙon ba ya bari, Allah ya bashi sako bai isar ba. Yace wa huwa khiyana, ya ce wannan kuma cin amana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ne ci amana? Wannan fa yana nan a cikin littattafan su malam. Kai da kake da wannan, kai da zaka zo ka zagi wani?
Karatun su bai je wurin ba ma.
Eh?
Karatun su bai je cikin littafin su.
Yace wa huwa khiyana, annabi kake fi sifanta da khiyana? Me manzo Allah ya ce? Yace masu ba za ku amince da ni ba wa ana aminu man fis sama, alali ne amincaccen wanda yake sama. Wallahi manzon Allah, Allah bai taba tuhumansa da khiyana ba. Sai Shehu Inyasi. Kuna da wannan fa? Jinin shi ya halatta ko? To yanzu da ya mutu fa, in kuka je wucewa kabarinsa ku ce Allah ya tsine masa. Yace haza wa huwa khiyanatun mustahila fi haqqil anbiya. Yace wannan ai cin amana ne, ba ta yiwa a haƙƙin annabawa. Adamu tabligi ma yumkin shine a ce ba su isar da saƙon da yake hannunsu ba. Wa idza balaga yajidu al-idhaya min qibalihim. Yace amma kuma idan annabi ya ɗauka wa kansa sai ya isar da wannan saƙon, to zai samu cutarwa daga wajensu.
Fa umira bi irtikabi akhaffi dararain, ya ce to sai a nan wajen sai manzo Allah aka masa umarni ya ɗauki ɗaya daga cikin cutarwa guda biyu. Alkhiyana, ko dai ya ci amana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji ba? La sabila ilaiha fi haqqi rasul. To wannan ita ba ta da mafita a haƙƙin annabawa. Wallahi mu dai annabi mu ba, babu inda aka taba kawo maganan zai ci amana, wallahi babu shi. A bakin wa aka samu? A bakin wa? Inyasi. Inyasi shine ke siffanta annabi da cin amana. Allah ya shirye da mu. So larabi na nawa? Na huɗu. Ga na biyar. Karkashin an yaqulu laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malak, sai ya ce yaquluna, da su ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, anta faqirun, wai kai fakiri ne, tadda'i annaka rasulullah, kana iddi'a'in wai kai manzon Allah ne. Kaga ya sake maimaita wannan fakirancin? Eh? Ya kuma kora mene? Ya kora annabta. Walaysa indaka shay min almal, la su ce wai ba ku komi a cikin mene da abin da kake da shi na dukiya. Amma malin shahid shine kiran annabi da suna fakiri, a ina in ya sai aka halatta masa? A ina aka halatta masa? Ku tsine masa.
Allah ya tsine masa.
Yawa. Shine kaji su'ul adabi na nawa? Sun cika kenan? A ku bari mu ƙara ɗaya. Mu je suratu Yusuf. Karkashin faɗin Allah madaukakin sarki, na hannu na qussu alayka sallaka Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Shehu in ya sa cikin firiyad tafsir, a firiyad tafsir a shafi na wato ainihin 163, sai ya ce wa in kunta min qablihi lamina alghafilina, ya ce ai laminal jahilina bi khabari Yusuf. Waye laminal gafilina nan wajen? Annabi ake nufi. A lokacin kai baka nan. Amma Shehu Inyasi saboda bai san mutuncin annabi ba, da ya tashi me ya ce? Laminal jahilina bi khabari Yusuf. Yace ku din wai jahilai ne, inna lillahi, da labarin Annabi Yusuf. Su'ul adabi na nawa? Na shida. To wayannan su'ul adab din muke buƙata. Yan Tijjaniya, ku fito ku wanke kanku akan wayannan. In babu, ba za ku iya wankewa ba, ku tattara littattafan nan ku kona.
Ba sai da sabulu yake bai mana.
Yawa, eh?
Ba sai ba su yake bai.
Su tattara su mene? Su tattara wannan su kona. Su tattara su kona. Saboda haka wanda yake da wannan yana da bakin zagi, yana da bakin cin mutunci, yana da bakin cin zarafi, har ka buɗe baki kana magana akan cewa wai ai duk da dama waɗanda suke wannan maganan a Kano ba ƴan Kano ba ne, bakin haure ne. Sai yake magana ai shi kanshi Malam Lawan Triumph wai asalinsa wai Igala ne, wai shi kuma wannan wane ne, wai Malam Abdullahi ba dan Najeriya ba ne, wai wannan kaza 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 ne. In kai ba jaki ba ne, jahili, fitowar rana, ka manta da waye ubanka a jihar Bauchi? Sani Marisa bakin haure ne. Ba ma so ne mu gwada tribalism, saboda mu musulunci bai koya mana tribalism ba, amma ka sani lalle fa mun san waye ubanka, kuma gaddi ne a cikin gidanku, kuma kai dan mace ne ma a gidan Amirul Kasibina. Mun san wannan. Ubanka gaddi ne. Yawa, gaddi ne. Karatun allo ya kawo shi garin nan, kai asalin sa ma ba dan Najeriya ba ne. Ba dan Najeriya ba ne. Yawa, ba dan Najeriya ba ne. Kai ma ubanka ba dan Najeriya ba ne. Ka koma ka je ka binciki tarihi a gaya maka. Ai da uwarka kake kafafa a gidan Amirul Kasibina din. Da uwarka kake kafafa a gidan Amirul Kasibina, ba da babanka kake kafafa ba, dan babanka ba dan Amirul Kasibina ba ne. Yawa. Shine. So saboda haka abin da muke faɗa shine, idan kana son tone tone za a tona. Na gaya muku, allazi baituhu lizujaj la yarzumu an-nas bil hijara. Mai gidan gilashi ba baya tsokana da dutse. Ya kamata ku san wannan. Shine. Saboda haka magana ake na karatu, ba magana ake na maganan a'a wani dan Najeriya ba ne, wani ba dan Najeriya ba ne. Mu abin da muka sani shine mene? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Mu al'umma ne guda ɗaya, ba bambanci tsakanin Tsakanin musulmin da yake Niger da musulmin da yake Ghana, ba bambanci tsakanin musulmin Najeriya da wanda yake Burkina Faso, ba bambanci tsakanin musulmin Mali da musulmin Wakaza, ballantana ka zo ƙasa Najeriya. Ba bambanci tsakanin ɗan Bauchi da ɗan Kaduna, ba bambanci tsakanin ɗan Maiduguri da ɗan ina da ɗan Gombe, ba bambanci tsakanin ɗan Bauchi da ɗan Zaria, ba bambanci tsakanin ɗan Zamfara da ɗan Sokoto, ba bambanci tsakanin ɗan Katsina da ɗan Lagos. Dukkaninmu al'umma ne guda ɗaya, sunan mu al'umman Annabi, mu musulmai ne. Iyaka ka zamo Ahlus sunna, ka zamo cikakken musulmi. Iyakanta kenan, iyakanta kenan. Saboda haka magana ake na karatu, ba magana muke yi na maganan ka fito kana magana na banza wa mutane ba. An ji wannan? Saboda haka idan ka ki ka ji karatu, to za mu yanka maka tashanci. Yawa, za mu eba maka da tashancin da ka ebo. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Gaba na gaba shine gaba akan maganan matsayin hadisan da ake magana akan su. Duk abin da nake so in faɗa, kusan duk su Malam Musa, su Malam Aliyu sun yi bayani akan sa. Iyaka kawai sai dai in yi brush akan abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafinsa na Jami'u Ahkamil Qur'an, na bayanin da ya kawo akan maganar matsayin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi beran faira ya karanta abin. Imam Al-Qurtubi ba tabbatar da maganar aihuwar manzon Allah yake a cikin Jami'u Ahkamil Qur'an akan haife shi da me ba,